بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah muna fatan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a mu karanta littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad tun daga farkonsa, a maimakon shawara biyu da muka tunanin ɗayansu a satin da ya gabata cewa za mu karanta babin da ya shafi batanci a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan mu dawo mu riƙa ɗaukan a wasu babubbuka gwargwadon yadda muka ga ilhahin buƙata zuwa gare su. To amma gaskiya kowane kalima, kowane babi, kowane abu da aka ambata a cikin wannan littafin abu ne da yake cike da haske da muke fatan samun albarkan shi. Don haka za mu karanta littafin tun daga farko gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe mana, ya yassare mana. Ba za mu tsaya a muƙaddima ba bayan muƙaddimar da muka yi, watan gabatarwar da muka yi a satin da ya gabata, gwargwado akan littafin da shi mawallafin littafin. A muƙaddima ya ce, ƙala al-faqihul imamul Hafiz Abul Fadli Ayad ibn Musa ibn Ayad al-Yahsubi rahmatullahi alaihi. Watan babban malami, shugaba, alhafiz, wato wanda akalla ya kai matakin alhafiz a cikin ilimin hadisi. Mun san idan malaman hadisi suka ce mutum alhafiz, abin da yasa na tsaya akan wannan kalman saboda wasu daga cikin a'imma, wasu daga cikin manyan malaman hadisi sun riƙa tuhuman zurfin saninsa da ilimin hadisi, kama al-Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala. To amma dai duka wannan ba abin a sallama musu ba ne. A mutumin da dukkan wanda ya sharhin Sahihu Muslim, in banda malaminsa Almazari, za a iya cewa dukkansu iyalansa ne. Banda wannan ayyukansa a cikin ilimin hadisi, Ikmalul Mu'lim sanannen littafi ne, a ba ɓoyayyu ba ne. A Abul Fadli Ayad ibn Musa, ana ce mashi Ayad kamar yadda na faɗi, ana cewa Iyad kamar yadda Mulla Ali Alƙari a cikin sharhinsa ya fifita watan zaɓin sunan cewan sunansa Iyad, kuma ana cewa Ayyad, dukkansu sun inganta, wato ana daga malamai sun inganta kowanne daga cikinsu. Alhamdulillahi almunfaridi bismihi asma. A wani riwaya an ruwaita almutafarridi bismihi asma, watan godiya, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaɗaita da sunansa mafi ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala, dukkan ta'addancin masu ta'addanci, masu ƙoƙarin sai sun haɗa Allah da wani, dukkan masu da'awan uluhiyya ko wani abu, ba taɓa samun wanda ya kira kansa da sunan Allah subhanahu wata'ala ba. A Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mai wannan sunan, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Baya da ba wani wanda ake kira da wannan sunan idan ba Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma wannan sunan shi kaɗai ne suna wanda yake, kamar yadda dai duk malamai suka sani, duk abin da ka cire a cikinsa ba zai canza shi daga kasancewan shi wannan sunan ba. Wato inda mutum zai zo ya dinga rage haruffansa, duk abin da zai rage yana nan a wannan sunan. Kuma kalmar shahada, wanda ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita, kalmar la ilaha illallah, zaka ga mai yawa ne na haruffan wannan sunan la ilaha illallahu, duka dai haruffan alif ne da lamun da lamun da ha'un wanda suka shakkala wannan sunan. Sannan in ka karanto shi ta farko ko ta ƙarshe, duka dai sunan ne. Domin ka ce Allahu ta farko ko ka ce, zai iya samun abubuwan mallaka Zai iya samun abubuwa, zai iya samun masu abubuwa, amma babu mai da'awan samun mulki ɗin shi kanshi. Domin shi mallaka, ana mallakan abubuwa uku ne, ko? Ko dai a mallaki abu, ko a mallaki mai abu, sarakuna kenan, ko masu mulki, ko a mallaki mulkin kansa. To mallakan mulki sai Allah. Allah yakan ba bayi dama su iya mallakan abu, a ce malaka shay'a, malaka shay'a, malikul mali, ko ya mallaki ma'abuta abu sai ya zama maliku, maliku. Amma Allah subhanahu wataala shi kadai ne yake mallakan mulki. Qulillahumma malikal mulki, malikal mulki, wanda yake mallakan mulkin kansa, ba abubuwan ba, ba masu mulkin ba. Alladhi laysa dunahu muntaha wala wara'ahu marma. Watan Allah subhanahu wata'ala babu iyaka cikin inda za a iya zuwa, babu matukan tuƙewa zuwa isa ga wajensa subhanahu wata'ala. Kuma babu bayan Allah subhanahu wata'ala inda wani zai iya isa, wato kaman la malja'a wala manja minhu illa ilaihi. Allah subhanahu wata'ala babu inda mutum zai je ya, wato ya zama manja min Allah subhanahu wata'ala. Al-zahiri la takhayyulan wala wahma. Allah subhanahu wata'ala wanda yake bayyananne, ba bayyana irin na khayalat na ƙwaƙwalwa ba, ba kuma bayyana irin na auham. Wato ya kore fahimtan nau'o'in mutane guda biyu ne a cikin wannan. Akwai masu da'awa na falasifa, to su ne ya kore irin tunaninsu cewa a zahiri la takhayyulan, ba bayyana na takhayyulat irin na falasifa ba, wala wahman, ba bayyana irin na masu da'awan kahanutiya, masu da'awan wato nufan Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ta hanyar bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To ba ko ɗaya daga cikin waɗannan ba, mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kanshi az-zahir, kuma tun da ya kira kansa da wannan sunan, to babu wani abu da zai iya ɓoye wannan Allah subhanahu wa ta'ala az-zahir, sai dai wahamin yuyuwan samuwan wannan abin. Shi yasa a bayan Allah suke cewa ma hajabahu wujudu mawjudin ma'ahu, walakin tawahhumu wujudi mawjudin ma'ahu subhanahu wa ta'ala. Al-batini taqaddusan la udman, watan yanda yake az-zahiru kuma haka yake al-batin, watan yake boyayye saboda ƙarfin buwayansa. Ba wani abu da zai iya ɓoye Allah subhanahu wa ta'ala, amma ƙarfin buwayansa sai ya sa wahamin bawa ya zama shine hijabin tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan iyakar buwaya ce. Saboda watan tsarkakan shi ya zama batini don kada ƙwaƙwalwa ya tunanin karaɗe shi. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. La udman ba dan wato rashi ba, kasancewan babu shi ba. Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, wato rahamarsa, jin kansa subhanahu wata'ala da ilminsa sun yalwaci komai da komai. Babu abin da ya fita daga cikin ihatan si'an rahmar Allah subhanahu wata'ala da ilminsa. Wa asbagha ala awliyaihi ni'aman umma. An karanta ni'aman umma, an ruwaici nu'man umma, wato ya shimfiɗa wa waliyansa ni'imoma masu yawa. Umma a nan jam'in amima, wato ni'imoma masu yawa marasu iyaka. Wa ba'atha fihim rasulan min anfusihim urban wa ujma. An karanta Ko an ruwaita wa ba'atha fihim rasulan min anfasihim urban wa ujma. An ruwaita wa ba'atha fihim rasulan min anfusihim anfasahum urban wa ujma. Wato ya aiko masu da manzo daga cikinsu, subhanahu wa ta'ala. Ya aiko zuwa gare su daga cikinsu, zuwa gare su daga cikinsu, urban min anfasihim, wato cikin mafi ɗaukakansu, mafi tsarkakansu, mafi girmansu da tsadansu. Wato ana nufin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin jinsin wannan abin, to abin shine mafifici akan sauran jinsosa. Wato in Allah ya zaɓi ɗan adam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a sigan ɗan adam, to yana nuna cewa ɗan adam shine mafifici a cikin sauran halittun da Allah ya halitta. In Allah ya zaɓe sa cikin Larabawa, in Allah ya zaɓe shi cikin zuri'an Ismail, in Allah ya zaɓe shi cikin Kanana, in Allah ya zaɓe shi cikin Quraish, in Allah ya zaɓe shi haka, duk waɗanda manzan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu, to yana nufin cewa su ne anfasu, su ne mafi ɗaukaka a cikin al'ummu ko a cikin nau'o'in halitta. Wa azkahum mahtidan wa manma, kuma mafi tsarkinsu tun asali, haka kuma zuwa abin da ake jinginawa ake komawa zuwa gare shi. A manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya jinginu, ya nasabtu zuwa ga a Quraish, zuwa ga Annabi Ismail, zuwa ga Annabi Ibrahim, amma a hakika kamar yadda mawaki yake faɗi, a su ne suka jingina zuwa gare shi. Namau ilaihi fazadu fil ula sharafan wa rubba aslin li far'in fil fakhari numi. A hakika su ne suka jingina da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ɗaukaka saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa arjahihim ko wa arjahahum aqlan wa hilma, kuma mafi rinjayensu a hankali, wato wanda suka fi su hankali da kaifin basira. Wa aufarahum ilman wa fahma, kuma mafi yalwan ilimi da fahimta. An ruwaita kuma da akasi, wa aufarahum fahman wa ilma, saboda ya mujanasa da hilma a cikin arjahahum. Mun sani fahmu yawanci abin da ake nufi da shi nau'i ne daga nau'o'in sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala. Nau'i ne daga nau'o'in yadda Allah ke sanar da bawa. Suna ce masu wato martaba ce daga martabobin ilmantarwan Allah ga bawa. Shine kaman can fafa Hamna ha Sulaimana ko wa kullan ataina hukman wa ilma. Wa aqwahum yaqinan wa azma, kuma wanda ya fi su gaba ɗaya yaƙini tare da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda yake faɗi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin na Aisha, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Wanda ya fi su sanin Allah, ya fi su yaƙini a duka maratib na yaƙini. Akwai wato kowane abu in za a misalta wa ɗan adam, za a misalta masa da abin da zai fahimta. Idan ba haka ba, yaƙinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba zai misaltu ba. Amma ya ishe mu mu tuna wurare guda biyu, ko mu tuna ɗaya ma saboda lokaci, don fahimtar kalan yaƙinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari ko dadda a cikin Alƙur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan la tahzan inna Allah ma'ana. A ce mutane suna bakin kogo, Ga su a tsaye, kana zaune a cikin kogo, ga mutane a kewaye a bakin kogo, amma saboda yaƙininsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah, ana ce masa da ɗayansu zai sauko da kansa ya dawo da idansa inda muke nan, da zai gan mu. A irin fahimtan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, a fahimtansa a muƙaminsa a wannan lokacin. Amma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ilmantar da shi cewa ai wannan idon ba ita take gani ba, Allah ne yake shigar da gani a cikinta lokacin da yake so sai ta gani. Idan bai shigar da ganin ba, abin na gaban mutum ba zai gan shi ba. Saboda haka ya ce mashi ma zannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai darussa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su iyakantu ba. Wa ashaddahum bihim ra'fatan wa rahma, watan wanda ya fi su kansu akan kansu, wanda ya fi tausaya masu. Ɗan adam yana tausayin kansa fiye da komai, yana son kansa fiye da komai a ɗabi'an ɗan adam. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fi son mu a yanda muke son kanmu sallallahu alaihi wa sallam, ya fi tausaya mana a yanda muke tausaya wa kanmu. Shine wa ashaddahum bihim ra'fatan wa rahma. Idan aka ce ra'fa shine tausayi da zai hana cutarwa, shine ra'fa. Rahma shine tausayi da zai sa taimako, da zai sa a bayar. Watan ra'fa tausayi ne na ɗaukewa, rahma tausayi ne na bayarwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahimun. Ra'afa ga nan a cikin suratul Nur ko az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wa la ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad 'adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin wa la ta'khudhukum bihima ra'afatun. Kada ku ji tausayinsu, watan tausayi na ɗauke abin da yake cuta ne akan mutane. Zakahu ruhan wa jisma, ya tsarkake shi subhanahu wa ta'ala, watan ya tsarkake manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsarkake ruhinsa kuma ya tsarkake jikinsa. Shi yasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaka ga ana ɗaukan zufansa ana sawa a cikin turare, kuma yana zama mafi ƙanshin turare. Ko araquka naj'aluhu fi tibi wa huwa atyabu tib, hadisin Ummu Sulaim ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai shi yasa zaka ga har bawalinsa mai tsarki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake na kowa najasa ne, na kowa cuta ne, amma nashi saboda zakkahu ruhan wa jisma, har bawalin shi mai tsarki idan mutum ya sha sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi laqad ihtazarti minan nari bi hadarin, ko ya ce mata, hadisin Baraka ko da yake mutane sun yi maganganu da yawa akan hadisin, saboda wacce ta Ibn Jurayj ya ruwaita hadisin daga wajenta, Ukaima bintu Umaima bintu Ruqaiqa, ko an yi maganganu akan cewa ba a ruwaici wani hadisi baban da wannan daga wajenta, saboda haka ta zama cikin waɗanda ba a sani ba. Domin idan ya zama mutum ɗaya ne kaɗai cikin malamai suka ruwaita hadisi daga wajen mutum, to wannan mutumin malaman hadisi suna ɗaukan cikin majahil. To amma gaskiya wannan matan, na'am, ba wanda ya ruwaici hadisinta sai Ibn Jurayj, kuma haka ne. Amma duk da haka da dama daga a'imma kamar Ibn Hibban ya ambaci ingancinta, ya ambace ta cikin al-Athbat, ko kamar al-Hafiz al-Haythami a cikin Majma'uz Zawaid ya ambace ta da ya kawo hadisin yace rijaluhu rijalus sahihi, Gairu Abdullahi wa Hukaima wa kilahuma fiqa. Yace ma'abutan wannan hadisin gaba ɗayansu mutanen sahih ne, wato mutanen da suke cikin hadisai ne irin na Bukhari da Muslim, banda Abdullahi dan Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yarda, da Hukaima. Yace su biyun kuma duka siqa ne, saboda haka ya wathaka su. Sannan a ƙa'ida haka ne, kamar yadda muka ce, riwayan wanda ba wanda ya ruwaita daga wajensu majahilul ain ne. Wannan shine abin da aka fi sani. Amma duk da haka mun ga hadisai a cikin Bukhari da manya-manyan littafai wanda irin wannan suka ruwaita, ko kamar Hind bintul Harith, ba wanda ya ruwaita hadisi daga wajenta sai Ibn Shihab bin Zuhri, amma kuma malamai sun karɓi wannan hadisin, balma ga hadisin ta nan a cikin Sahihul Bukhari. Saboda haka ala kulli halin dai wannan hadisin, idan wannan ne illan, kuma wannan hadisin, wannan isnadin, afwan, ba hadisin ba, akwai shi a cikin Sunanu Abi Dawuda, wanda al-Imam al-Allama Nasiruddin al-Albani ya ingantar da wannan hadisin da wannan isnadin na Ibn Jurayj zuwa Hukaima zuwa mahaifiyanta. Saboda gaskiya ita Umaima kenan. Saboda haka malamai da ya dama sun karɓi wannan hadisin, sun tabbatar da shi. Bawalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki an sha shi, ya zama waraka, ya zama iyaka daga wuta, saboda zakkahu ruhan wa jisma. Allah subhanahu wataala ya tsarkake ruhinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya tsarkake jikinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hashahu aiban wa wasma. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuɓuta, ya tsarkaka daga kowane irin aibu ko wasmu. Wata aka ce wasmu shine aibi, amma galiban an fi amfani da shi a aibi na halitta, aibi na ƙasa na halitta, kamar a ce wani ciwo a fata wanda in aka taɓi mutum za a ɗauka, ko rauni a ido, ko da yake wannan kamar yadda muka sani ma Allah ya kuɓutar da dukkan manzanni daga irin waɗannan cututtuka. To Allah subhanahu wataala ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkan aibu, ya kiyaye. Ai da aibu ma zai nufi hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zama mafi girman kamala, ko da ya zama mafi girman ɗaukaka, da ya zama mafi girman kamala, da ya zama babu kamalan da ya kai shi. Wa atahu hikmatan wa hukma. Kuma Allah subhanahu wataala ya bashi hikma, shine ilimi, wa hukma, kuma Allah subhanahu wataala ya bashi hukunci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da ilimi alaihi wa alihi wasallama na imama da tasarruf ɗinsa na qada. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya tasarruf, zai iya abu da tasarruf ɗinsa na fatwa, zai iya abu a matsayinsa na shugaban al'umma, zai iya abu a matsayin fatwa shine tabligh, zai iya abu a matsayinsa na alƙali in yi magana. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a matsayinsa na shugaban al'umma, to wannan maganan baya nufin har abada duk wanda ya zo dole sai ya bi wannan magana. A'a, za a ci gaba da bin maslaha gwargwadon zamani da gwargwadon yanayi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana a matsayin shi na muballigh, shine fatwa din, to wannan ya zama wajibi ga halitta gaba ɗaya, dole a bi, babu makawa. Haka idan ya magana a matsayin shi na alƙali sallallahu alaihi wasallama, to shi ma mas'alatu ain ne, hukunci ne akan wannan mas'alar, ba za ta tsallake ta ba, sai dai ta tsallake ta a babin a isti'nasi da wannan hukuncin. Ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Hind hukunci da cewa ta ɗauki abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta, kada ta yi israfi daga dukiyan Abu Sufyan. Malaman Malikiya suka ce a'a, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana ne a matsayinsa na alƙali, dan haka baya nufin duk in kana da haƙƙi a wajen wani ka je kawai ba da saninsa ba ka ɗauki haƙƙinka. Don da a matsayinsa na muballigh yayi magana sallallahu alaihi wasallama, da kowa na da wannan haƙƙin.
In ya je yana da haƙƙi a wajen wani, kawai ya je shagonsa ko baya nan ya kwashi daidai haƙƙinsa ya tafi. Ko tunda ita ma Hind nan an mata umarni ta kwashi dai, ta ɗibi daidai abin da yake haƙƙinta daga dukiyan mai gidanta. To malamai suka ce a dan haka dai suna bambanta duka waɗannan. Wannan kuma duk da ba su da yawa gaskiya a cikin tasarrufat ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi na qada, ba su da yawa in an haɗa su a gefen tasarrufat ɗinsa da na futiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi hikima da kuma hukunci. Wa fataha bihi a'yunan umya. Allah subhanahu wataala ya buɗe makafin idanu da shi sallallahu alaihi wa sallam. Ba ana nufin makaho wanda baya gani ya dawo ya riƙa gani na waɗannan abubuwan madda ba. Ana nufin makaho cikin riskan abin da yardan Allah yake ciki. Allah subhanahu wataala ya buɗe idanunsa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watan dukkan al'umma suna cikin makanta ne, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗa masu idanunsu suka ga shirya. Wa quluban ghulfa, da kuma zukata wanda suke kullallu kullallu. Amma rufewa na galafa ba ya daidai da rufewa na galaka. Rufewa na galaka shine rufewa da ƙarfi, ko muna wannan bayanin wani lokaci a cikin dilala. Wato in ka canza ka ce galaka, to rufewan yayi ƙarfi. Galafa shi ma rufewa ne, amma kamar irin na littafi, ko shi yasa ake kiran bangon littafi ghilaf. Wasu kuma suka ce a'a, saboda waɗancan su Yahudawa, walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil quds afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna ghulfun wa qalu qulubuna ghulfun. Wasu suka ce abinda ake suke nufi da qulubuna gulfun, watan su zukatan sun cika da ilimi, su au'iya ne na ilimi. To amma dai galiban aka ambaci gulfa ana nufin wanda suke rufe aka buɗe su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buɗe su. Wa adanan summa, da kuma kunnuwa wanda suke kurumtattu. Allah subhanahu wa ta'ala, ayi haƙuri, Hausa ta haka dai kawai tana da rauni, Allah dai ba da ikon fahimta. Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi magnami sa'adati qisma. Sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa yana da rabo a ganiman rabo da daɗin kai da sa'ada, sai ya zama ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba kuma imani kawai ba, wa azzarahu, ya tsananta girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin an ce Allah ba zai gushe ba, yana nan a ci gaba da ba da kariya ga babu wanda zai iya taba mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda babu wanda zai iya taba manzan Allah da cuta. Allah da ya gaya mashi wallahu ya'simuka minan nasi, sahabbai sun fi kowa sani, amma ake kawo hari ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su daga hannu su kare, a sare su hannunta ta shanye, ko ake harbo kibiya su shiga su tare, sun san kibiyan ba zai isa ga manzan Allah sallallahu alaihi tashi mun yi wajibin mu ba. Haka suke rasa rayuwansu don difa'i ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da sun fi kowa sanin Allah ya kare manzan Allah, ba wanda ya kai su sanin wannan karatu. To haka wannan kariyar ta wajaba ta ci gaba, babu abin da zai hana ta. Idan aka rasa ta ma an rasa musulunci. Ina nufin an rasa baidar musulunci, ba ina nufin mutum ya fita musulunci ba. Idan aka rasa samun wannan kariyar ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zama za a iya ilhaƙin cutarwa ko abu mare kyau ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana kwance a cikin bargonka sai dai ka ja kanka ka ƙara rufewa, koko sai dai a cikin zuciyanka ka ce tir.
Baka ji daɗi ba, koko kama fara ƙoƙarin nema uzuri ga wanda ya ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda jahilci. Ai shi in ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na yafewa idan aka yi ɓatanci gare shi, wannan haƙƙinsa ne, haƙƙinsa ne. Ba wanda yake da ta cewa a cikin haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu shi. Ba wanda yake da wannan haƙƙin ya ce ni ma yanzu za a yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zan yafe, kai awa kuma. Saboda wajibin duk mu'mini ne. Idan muka tuna Khubayyib ibn Adi, Allah ya ƙara masu yarda, ya fa sani, ya san illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ya sani. Amma duk da haka kafirai suka tare shi, suka riƙa datsan jikinsa, tamthil da shi, tsoka tsoka, gaba gaba, suna tambayan shi, menene ra'ayinka a ce manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a nan wajen ake masa wannan, kai kuma ba kai ba? Abinda muke so kawai ka faɗa haka, da ka faɗi wannan maganar kaɗai mu ƙyale ka ka tafi. Kaga zafin azaba. Amma ya ci gaba da maimaita masu, wallahi ba zan so a ce ina cikin iyalina ina zaune lafiya ƙaya ta taɓi jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Su ƙara datsan wani gaban, su ƙara maimaita tambayan, ya ƙara maimaita masu wannan amsar, har su ya talaffuzin nafasuhul akhir. Saboda yan uwa, janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba ordinary yanda ake kare kai ko kare iyaye ko kare mutunci ake kariya ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka ba ne. Kariya ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana yin sa ne ta yanda wanda duk yake tunanin da yuyuwan ya iya taɓa wannan mutuncin, to ya gane ba zai iya taɓawa ba sai mun ƙare. Ya gane ba zai iya isa zuwa ga wannan mutuncin ba sai ba ko ɗayanmu. Amma matukan muna raye, matukan da ranmu, to mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba za mu bari a isa zuwa gare shi. Shine azzarahu a yanzu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa nasarahu, kuma yi nusra ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato wannan shine wanda ya sami nasara, wanda ya sami dacewa. Don haka ba imani da baki shine kaɗai ake nema daga mu'mini ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ana neman imani, koyi, bibiyansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaukakan addininsa, kiyaye addininsa, kuma duka waɗannan abubuwan suna cikin ta'azirin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu. In ka kalli tsantsan zahirin lafazin, karka koma cikin maganganun malaman lugha da balaga da sauransu, ka kalli zahirin lafazin sai ka ga wani irin yaya Allah yake ɗaukan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nizira. Mu mun aiko ka, mun aiko ka ya Rasulullah. Dan mene sai ana magana har da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan ku yi imani, har da fa manzan Allah yana cikin nan kuma wannan khitab din, dan ku yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku karfafe shi, ku taimake shi. Annabi da ku fa ake yi, ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa tuwaqqiruhu. Saboda haka yan uwa, lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba lamarin da Allah yake ɗauka da sassauci ba ne. Mun gani dai kuma dukkan darasi da za a iya koyar da mu ya kamata mun karanta, mun hankalta. Idan har sahabbai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar za su zo suna fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya, muryansu ya ɗan ɗaga, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani akan wannan. Yana ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum. Sai ayyukan ku su lalace. Da Sayyidina Abubakar da Umar fa ake, wanda aikin ɗayan su ya ishi dukkan halitta, aikin mafi saban su ma kai, mafi saban sahabbai, wanda ya fi koma baya a muƙami a cikin sahabbai, ba dai shine kila wanda aka yi wa haddi ba, aka yi wa haddi misali ya zina aka jefe shi, ai shine koma baya ko misali. To manzan Allah sallallahu alaihi yana cewa irin wannan ghamidiyya ta yi tuba, tuban da za a raba wa dukkan halitta ya ishe su. Watan makaminta da za a raba wa dukkan halittan Allah makaminta ya ishe su ya kai su aljanna. Mafi kankantan sahabbai fa ce wannan. To amma sai ga mafi girman sahabbai daga murya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su daga murya suna magana, ma aratta illa khilafi, wallahi ma arattu khilafaka, su daga murya suna faɗin wannan. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani yana cewa an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun. Ba wai ma a bata muku aikin ta yanda kuma gobe ku tuba ba, a'a, za Allah zai bata aikin kuma ya hana ku kusan ya bata aikin, ya hana ku kusan ya bata aikin dan ma kar ku tuba. Shine wa antum la tash'urun, ya ɓata aikin ku ba ku san ya ɓata ba. Ko shi yasa zaka ga masu cutarwa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sun isar da cuta ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya buga musu stamp ɗin kafirci, mutuwa a kafirci. Duk yanda za su yi, duk abin da za su yi su fita su je musulunci ba zai yi musu ba. Ko in ka duba duka waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an gansu, ko da an gansu a lulluɓe da kyallen Ka'aba, a ciro su a kashe su, duka ba wai ƙarfin kafirci ko iya sana'anta gumaka ko iya sujada da kirari ga gumaka ne laifinsu ba. Dukkan su laifinsu sun yi ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Har a fathu Makkata ba su cikin waiver. Ka duba Abu Lahab, ka duba danganansa na jini, amma sai ga Allah subhanahu wataala tun a duniya yana gaya mai shi dan wuta ne, ya taɓe, dan wuta ne, sayasla naran zata lahab. Tun a Makka ga abokan shi da yawa wanda ba su irin abin da ya ba, su sun zo sun musulunta daga baya. Amma shi saboda ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi wannan stamping ɗin na wuta a kansa. Allah ya kare mu. Da haka janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ma subhanahu wata'ala baya bari ko kaɗan a nemi ai wasa ko a kusanci wannan janabin da wasa. Allah baya bari in har iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, iyali ummahatul mu'minin, mafi girman mata, iyayen mu'minai, za su yi fira kawai, ɗan firansu irin na mata wanda kullum sai an mun ni da kai. Amma ka ji Allah yana gaya musu akan wannan ɗan firan kawai na mata akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji Allah yana gaya musu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir. Manzan Allah za ku yi haɗa wa kai? To ga Allah nan da mala'ika Jibrilu da duk salihan mu'minai da dukkan mala'iku sun fito, ku fito a fito na fito. Lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba lamarin da Alƙur'ani yake ɗauka da sassauci ba ne, ba saboda ya wuce ganewanmu. Wa kazzaba bihi wa sadafa an ayatihi man kataba Allahu alaihi shaqa'a hatma. Yace kuma sai wanda Allah ya rubuta wa taɓewa ya tabbata, ya zama babu makawa yana cikin taɓaɓɓu, sai ya zama ya ƙaryata kuma ya juya baya daga wannan ayoyin na Allah da ya bayyana cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kare mu. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda yake makahu, watan ba imani a wannan duniyan, to a lahira ma shine mafi makanta, mafi bata. Allah ya kare mu.
Sallallahu alaihi wa sallama salatan tasmu wa tunma. An ruwaita kuma tanmu wa tunma. Allah ya mashi salati da aminci, salatin da za ta yi ta ɗaukaka tana faɗaɗa, tana ɗaukaka tana faɗaɗa. Ya kawo da sigan fi'ilul mudari saboda irin wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, wato ba zai daina ba wannan abin matukan Allah na bayarwa, matukan Allah na yi, matukan wannan ɗaukakan yana ci gaba da ɗaukakan, wannan faɗaɗan yana ci gaba da faɗaɗa. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kuma wannan salatin ta haɗa da alayensa da sahabbansa, kuma ya aminci amintarwa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace amma ba'du, za mu iya ci gaba? To, ashraqa Allahu qalbi wa qalbaka bi anwaril yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala ya hudo hasken yaƙini, domin yaƙini matakai ne. Aka ce yaƙini shine sanin abu sanin da babu kokonto. Mun san maratibul ilmi ko? A ce akwai yaƙini, akwai zannu, akwai shakku, akwai wahmu, akwai jahlu al-murakkab, akwai jahlu, akwai wahmu ko? Wahm kila shine al-jahlul murakkab ko? To yaƙini din, yaƙini watan ka san abu sani na yanke, shi ma matakai ne. Kuma duhun kai ne ɗan adam ya ɗauka yanda ya san Allah, yanda ya san Allah. Haka mutumin da ya shekara 40 yana sallan asuba da alolan isha'i, shi ma haka ya san Allah. Na akwai batan basira. Ai kowane abu yawan mu'awadan shi ana samun fifiko a cikin saninsa gwargwadon zama da sani da dagewa. Mutumin da kullum aikinsa karatun Alƙur'ani, zikirin Allah, salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yawaita aikata alkhairi, kullum zaka same shi inda Allah ya umurni, zaka rasa shi inda Allah ya hana. Ba zai yoyu saninsa da Allah, martabansa na yaƙini ya zama daidai da martaban yaƙinin mutumin da ta'arif wa tunkir ba. Ba zai yoyu ba, dole a sami tafawut. Dan adam dole ya san wannan. Shi yasa maratib din a sanannu haka, sanannu guda uku ne. Akwai martaban ilmul yaqin, akwai martaban ainul yaqin, akwai martaban haqqul yaqin. Malamai suna ba da misalinsa da misalin mutumin da ya karanta littafai kaman guda 1000, kowanne mai shafi 1000, akan yanda wuta take ƙona mutum ko take da zafi, amma bai taɓa ganin wuta ba. Amma ya karanta littafi 1000 mai shafi 1000, ya haddace ma kan yanda wuta take da zafi take ƙonawa. Kaga wannan karatunsa sunan shi ilmul yaqin. Ba yanda za a yi karatun shi ya zama daidai da wanda a gabansa wuta ta ƙona wani. Shi gani yayi so ɗaya kawai ko, amma ya fi wancan mai karatun takaddun. Wai me yasa mu muke ta karatun takaddu ne akan ibada? Sai ga an wallafa littafi kan sallah mujalladi 2, 3, 4, 5, mi ta karantawa hukunce hukunce, mas'ala sallah, ka ga masail alola, ka ga masail. Me yasa duk muke wannan ne? Dan fa ba mu taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alola ba ne. Da mun taba dacewa mun ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana alola, duk wannan literature ba mu buƙata. Kara littafi ko ya fara daga ƙasa ya taɓo sama, ran da ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam so ɗaya yana alola, kafi wanda ya haddace duka waɗannan littafan ilimi. Saboda mene? Saboda kana da ainul yaqini, irin karatun sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwansu da farillan alola nawa ne, sunnoninsa nawa ne. In ka ce kawai ya alola yake, sai su ce kawo ruwa in maka yanda manzan Allah yake yi. Ko Sayyidina Uthman da Humran Su irin karatunsu kenan. To wannan sunan shi ainul yaqin, ya gani kirikiri, yana da yaqini. Kuma kana ganin yoyuwan kutsowan shakka akan wannan wancan mai takaddun, yanda shakka zai kutso masa. Ba an ce al-Imam al-Fakhr Razi, wata tsohuwa ta ganshi, wata dattijuwa, aka ce mata, kin ga wannan zai iya baki hujja dubu dubu ba akan samuwan Allah, saboda philosophe ne, masani ne ƙwarai, imamul mutakallimin ne, imamu ahli madrasati ahli sunna, madrasati asha'ira, zai iya baki hujja dubu akan samuwan Allah. Tace, Allah sarki bawan Allah, shakka dubu ne a zuciyansa, shi yasa har yake neman hujja dubu. An ce lokacin da ya zo rasuwa yana cewa yana fatan Allah ya sa ya rasu da imanul ajaiz. Ko duk karatun da aka yi da duk abubuwan da aka karanta, yana neman imanul ajaiz ne. To wannan wanda ya ga yanda wuta ke ƙonawa, shi kuma iliminsa baya daidai da wanda wuta ya ƙona, ko yana daidai? Wanda wuta ya ƙona shi kuma ya fi wancan ilimi. Sunan iliminsa haqqul yaqin. Haqqul yaqin, shi ya san abin akan kansa. Ko kamar wanda aka ba labarin zaƙin mangoro da bambancin zaƙin mangoro da zaƙin kankana, labari aka bashi, bai taɓa ganin su ba. Da wanda ya zo ya gansu, ya gansu ga su a ido, wani ya sha a gabansa, da wanda shi ya ɗanɗana ya sha ya ji bambancin zaƙin, kaga ai saninsu ba zai taɓa zama ɗaya ba. To haka a maratibul yaqin suke. Ina ganin za mu iya bari a mu fara in Allah ya yarda sati mai zuwa daga farkon amma ba'du ɗin nan. Magabata idan suka ce amma ba'du, an ce a watan amma ba'd, ana ta maganganu akan wane ne ya fara faɗa, amma mafi yawa sun ce Qus ibn Sa'ida, wani shahararren khatib nan na Larabawa, shine farkon wanda ya fara magana da amma ba'du. Watan bayan an yi muqaddima sai a ce amma bayan haka, ko kamar in zaka rubuta sai ka ce bayan haka. Allahu alam. Wannan dai duka ba abin da muka fi buƙata ba ne. Abin da muka fi buƙata shine nutsewa cikin tekun soyayyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma da gawas gwani irin Alqadi Iyad, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa rahma, Allah ya ƙara masa yarda, wanda malamai suka yi ijma'i cewa ba a sami wani wanda ya wallafa littafi irin littafinsa a cikin wannan fagen na bayanin martaba da ƙadar da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Allah ya taimake mu ya ba mu iko insha Allah kowane sati mu ci gaba a hankali har Allah ya nuna mana ran da za mu karanta Shifa Qadi Iyad daga farkon shi zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau babu tambaya. Insha Allah tambayoyi duka ranar Asabar bi iznillah. Ranar Asabar a yi haƙuri. Amma idan ana so a yi tambaya ɗaya ko biyu sai mu bari, ba laifi. Za mu amsa na yau, amma daga na yau ba za mu riƙa amsa tambaya ranar karatun Alhamis ba. Sai ranar karatun Asabar kawai za a keɓe shi don tambayoyi. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baya yi. Ala gata malam, yanzu misali yadda ka
Magabatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar mahaifiyarsa, kamar mahaifinsa, kamar danginsa, ya za mu ci gaba da girmama su? In mun girmama su, mun girmama Annabi.
Maulana.
In muka ɓata su, wa muka ɓata?
Ai duk wanda ya ta'allaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mafi ƙarancin abin da za mu fahimta a kansa shine Allah subhanahu wataala duk wani abu da ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a kinin waɗannan babu kaman wannan. A kinin waɗannan babu kaman wannan. Da a zamanin iyaye da wani baba wanda ya kai wanda Allah ya zaɓi manzan Allah ya zo ta cikinsa, to da shi Allah zai zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Saboda haka irin su Waraqatu ibn Nawfal, irin su Zaid baban Habib ibn Zaid da sauran makamantan waɗannan, dukansu in muka kalla hadisin inna Allah astafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Za mu gane cewa duk lokacin da aka ce ga biyu sun rabu, to wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta hanyarsa shine mafifici. Babu kokonto cikin wannan. Saboda haka yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girmama duk abin da ya ta'allaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har baglarsa da yake hawa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har hanyar da yake bi ya taka da kafafunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shehu mu yana faɗa ko a muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzila ardan kana fiha ko anzilu ardan kana fiha wa dha bajal. Saboda haka babu abin da ya kai girmama duk abin da ya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu yi ƙoƙari duk abin da yake da dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu girmama shi gwargwanon danganan wannan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da dutse ne, ko kututturen dabino ne, ko dutse ne, ko tsakuwa ne, ko menene. Ina yawan faɗa wa ‘'yan uwa kisan al-Imam Sha'rawi, malamin mu kuma malamin malaman mu ko, wanda ya bayar ya ce wata rana ana magana sai sunan Jabal Uhudin ya zo a karatu, aka ce Jabal Uhudin, sai ya ce radiyallahu anhu. Kawai sajiya ya ce radiyallahu anhu. Sai aka ce Jabal Uhudin fa aka ce, ba Abubakar ba Umar ba, ba na Fatima ba alaiha salam, Jabal Uhudin aka ce, dutsen Uhudu. Ya ce ah, to dutsen Uhudun wasa ne? Dutsen Uhudun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hada Jubailun ko Jabal Uhudun, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa shaidan soyayya, ƙaramin abu ne kuke zato? To dutse ba kenan na zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dutse kenan na garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da yake da ta'alluki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko menene, ka girmama shi gwargwadon ta'allukinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu.
Salamu alaikum.
Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Na.
Salamu alaikum. To yanzu alagwata yadda kai magana wasu sahabbai, kamar misali akan a tambaye su ya Rasulullah yake alwala, su ce ga yadda na ga yadda yake alwala. To ana magana kamar akan mafarkin nan kuma in kai mafarkin shi kana magana da shi, shi din ma haka din ne. Tunda an ce
Idan mutum yayi mafarki yana magana da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi, shi kuma ya matsayinsa?
ya Rasulullah
To shi ma irin wancan na sahabbai ne? A'a, bai kai ba. Yana da girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wanda ya ganni.